Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, Allah ya yi mana ni'imomi kala-kala da yawa wa'inda ba za su ƙididdigu ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi wa'inda ba za su ƙididdigu ba a cikin addininmu, a cikin mu'amalolinmu na yau da kullum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ku daga duk abin da kuka tambaye shi, duk abin da kuka tambaye shi, in dai ba zunubi ba yanke zumunci, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba ku shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku tsaya ku ƙididdige ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku, ba za ku iya ƙididdige su gaba ɗaya ba. Innal insana zalumun kaffar. Lalle shi ɗan adam la zalumun, mai yawan zaluncin kanshi ne, kuma kaffar, mai yawan butulci ne. Muna nan muna tafiya tiriyan tiriyan a cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Ba muna ƙoƙarin ƙididdige su ba ne dun ba za su ƙididdigu ba. Muna ambata wasu ne daga cikin su domin mu san su, mu ji cewa ni'imomi ne Allah tabaraka ta'ala ya yi mana, mu gode ma Allah saboda wa'innan ni'imomi. Kamar yadda na farfaɗi a shirye-shiryen da suka gabata cewa akwai ni'imomi da suka shafi wato rayuwar mu ta yau da kullum, akwai ni'imomi da suka shafi addini. Muna nan muna bayani akan ni'imomi da suka shafi addini. Na kawo ƙarshe-ƙarshen abin da na tattara akan abin da suka shafi ni'imomi na addini. A zaman da ya gabata na yi magana a cikin ni'imomi da Allah tabaraka ta'ala ya mana na addini. Akwai idan mun yi addu'a Allah ya karɓa. To, kowace addu'a ke karɓa? Ba kowace addu'a ke karɓa ba. To ya kamata mu sallar dubban yin addu'a, saboda in ka yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya karɓa. Daga cikin ladubban addu'a suna da yawa, na zakuɗo mana wasu daga ciki saboda yanayin lokaci. Akwai ikhlasi, ka roƙi Allah shi kaɗai kuma ka ji shi ne zai biya maka buƙata. Allah ce fadu Allah mukhlisina lahu din, ka roƙi Allah kana mai, ko kuma ku roƙi Allah kuna mai wato ɗayan tashi da addu'a da addini gaba ɗaya, kar ku haɗa shi da wani a cikin ibada. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana cewa fa akhlisu lillahi wahdahu al-ibadata wa du'a, ku ɗayanta Allah tabaraka wa ta'ala cikin ibada da addu'a. In za ka roƙa, ka roƙi Allah shi kaɗai. Idza sa'alta fas'alillah. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa a karɓi addu'anka, ka roƙi Allah shi kaɗai. Sa'an nan asidqu ma Allah, ka roƙi Allah da gaskiya, ka yi ma Allah gaskiya, saboda Allah tabaraka ta'ala ya san duk ababen da zukatanmu suka ƙunsa. To in ka tashi roƙon Allah, ka roƙi Allah da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, da gaskiya ya roƙi Allah, to Allah zai ba shi matsayin masu shahada ko da ya mutu kuwa akan abin wato akan wato shimfiɗan shi. So in za ka yi addu'a, ana bukatan daga cikin ladubban addu'a ka roƙi Allah bisa gaskiya. Sa'an nan ka zama mai kyautata zato ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka samu yaƙini cewa Allah zai karɓa, kuma ka kyautata mishi zaton cewa in ka yi addu'a ka roƙa zai karɓa. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala cikin alhadithul qudsi yana cewa ana inda dhanni abdi bi, ina daidai inda bawa na ke zato na, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da shi idan ya ambace ni, inji Allah. A wata riwayan ce wa ana ma'ahu idza da'ani, ina tare da shi idan ya kira ni. Kuma Allah yana ji. Wani lokaci zai ɗan riƙe bukatarka don ya ji muryanka, sai ya ɗan riƙe, ya ɗan jinkirta bukatanka don a ji muryanka kana roƙon Allah tabaraka ta'ala. To sai kai ta yi, kana ce.
Allah yana son naciya in ana roƙon shi, yana son a naci a yi ta roƙon shi, a roƙe shi a maimaita. Sa'an nan daga cikin ababen da suke sa a karɓi addu'an mutum akwai ka rinƙa ma Allah biyayya. Ka yi ma Allah tabaraka ta'ala biyayya, ka zama mai biyayya ga Allah, kar ka zama mai saba ma Allah kuma kana tunanin in ka yi addu'a za a karɓa. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka game da ni, in ji Allah, ya ce ka gaya musu ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Duk wanda ya kira ni ina amsa kiran shi idan ya kira ni. Falastajibu li wal yu'minu bi. Idan na yi kira su ma su amsa, su yi imani da ni. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana kira a wurare da dama, yana bayan shi umarni da su mishi biyayya. In ka zama mai biyayya ga Allah tabaraka ta'ala, kana addu'a za a karɓa. Sa'an nan kuma ka zama mai neman kusancin Allah tabaraka ta'ala da ibadu na nafila, saboda ibada ta nafila tana ɗaukaka addu'a zuwa ga wurin Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala yana cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Al kalimu tayyib shine addu'a. Addu'a tana ɗaukakuwa, tana hawa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, amma aiki na gari yana ƙara cincida addu'an ta isa zuwa wurin Allah tabaraka ta'ala. Muna neman Allah tabaraka ta'ala ya amshi addu'o'inmu da muka yi, ya gafarta mana zunubanmu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.